Wato akwai abubuwa guda biyu da mutanenmu na jam'iyyar APC suke sukar Sanata Barau a kansa, wanda ni a wajena wallahi bai taɓa zama laifi ba. Ban kuma taɓa ganin laifin Sanata Barau a Jibrin Maliya ba. Ni a wajena ma akan daidai yake abin da yake yi. Maganganu ne guda biyu. Na farko shine karɓar 'yan Kwankwasiya da yake yi zuwa jam'iyyar APC, wanda wasu da yawa suke ganin cewa ai suna dawowa wajen Barau ne ko suna koma gidan Barau. Ai idan ɗan Kwankwasiya ya dawo jam'iyyar APC ta hannun Barau, ba Barau ya komo ba, ya komo cikin jam'iyyar APC ne, domin jam'iyyar ake yi wa, jam'iyyar ita ce manufar. Saboda haka da wanda ya ta gidan Barau, da wanda ya ta gidan Ganduje, da wanda ya ta hannun Abdullahi Abbas, dukkaninsu 'yan APC zaka kira su da ƙarshe, kuma dukkaninsu APC suka dawo. Saboda haka babu wani laifi dan Sanata Barau I Jibrin Maliya ya karɓi 'yan Kwankwasiya sun shigo jam'iyyar APC. Akalla ko babu komai karuwa aka samu ba raguwa ba. Abu na biyu shine ana magana cewa yana shirye-shirye ne na takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2020. Magana ta biyu, mutane suna ganin cewa yana shirye-shirye ne na takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2027. To abin da nake so in tambaya, shin zunubi ne, laifi ne, haramun ne dan Sanata Barau I Jibrin Maliya ya nuna sha'awarsa na tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2027? Laifi ne? As long as yana political party kuma yana ganin cewa zai iya, yana ganin cewa akwai gudunmuwa da zai iya bayarwa, kamar yadda kowa zai fito ya nuna sha'awarsa na tsayawa takarar gwamna a kowace jiha yake, a kowace jam'iyya yake, haka shi ma Sanata Barau I Jibrin Maliya yana da wannan yancin a jam'iyyance, yana da shi constitutionally, yana da shi a kowane irin tsari da aka kawo. Abin tambaya, ya cika ka'idar da zai iya tsayawa ɗan takarar gwamnan jihar Kano? Ɗan jihar Kano ne shi, ya kai shekarun, yana da political party, ya kai, magana ta ƙare. Saboda haka da ni da kai idan muna sha'awa, idan mun ga za mu iya fitowa takarar gwamnan jihar. Saboda haka ba zunubi ba ne, ba laifi ba ne ba. So ni ina ganin waɗanda suke magana suke ta yayatawa zai takarar gwamna, ya kamata ku san menene ma zunubi kuma me ba zunubi ba, me laifi me akasin haka. Amma abu ana yayata cewa zai yi takarar gwamna ko ba zai yi ba, ko wasu na jin haushi zai ko menene, wannan gai nake wannan shirme ne da shirita, kuma wannan kawai santa da zaune tsaye ne, kuma da kiyayya watakila da ake nuna masa da wani abu maka. So ina ganin wannan ba daidai ba ne. Matukar muna son zaman lafiyar jam'iyyar APC kuma jam'iyyar APC ta nasara, mu bar kowa da ra'ayinsa dan girman zatin Allah. Kuma Sanata Barau I Jibrin Maliyan nan, gwargwadon iko kamata yau mu fito muna faɗa irin alherin da yake yi wa jam'iyyar APC, amma fito muna zagin sa, muna kushe shi. Yaya, bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Idan ba mu manta ba, nan ba a fi shekara ɗaya ba, wannan gwamnatin ta jihar Kano babu irin ɗaurin gindin da Murja Kunya bata samu a wannan gwamnatin ba, babu irin ƙalubalen da bata fuskanta ba. Haka zalika ɗan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, babu irin haushin gwamnatin da ba sa ji akan wannan tsarin. Amma me ya faru? Kun gan sun fito suna caccakan gwamnatin, kun gan sun fito suna zagin gwamnatin, saboda me? A cikin ta suke, suna kuma da hanyoyi da dama da za su iya ba gwamnatin su shawara ba tare da sun fito midiya suna caccaka sama. Saboda haka Sanata Barau I Jibrin Maliya, idan yan jam'iyyar AP suna ganin akwai wani kuskure da yake yi, ba kamata mu fito midiya muna zagin sa, mu fito muna caccaka sa a social media. Kamata yayi mu fito ko mu samu jagorori a yi magana da su, ko mu tura ka sako na kai tsaye zuwa gare shi. Me illar abin da yake yi? Babu wata illa ni fa a fahimta ta. Kawai sai dai muna so mu sa son zuciya da kiyayya, saboda wasu na ganin cewa yana da yadda tsayawa takarar gwamna, kuma yana da yadda tsayawa takarar gwamna, me laifi me zunubi a ciki? Kowannen in yana da ra'ayi zai iya tsayawa takarar gwamnan nan, kamar yadda wani yake da ra'ayin tsayawa takarar kansila, wani yake da ra'ayin tsayawa takarar shugaban karamar hukuma, wani dan majalisar jiha. Mutum nawa ne a karamar hukuma ka suke tsayawa takarar shugabancin karamar hukuma? Mutum nawa ne a mazaɓar ka suke tsayawa takarar kansila? To me laifin Sanata Barau I Jibrin Maliya idan ya nuna da a sha'awarsa ta tsayawa takara? Ba laifi ba ne ba. Ya fito ya competing da sauran 'yan takara, wanda zai kare shi ya kare shi, in shi zai kayar ya kayar. Shine magana kawai guda ɗaya. So ni ban ɗauki wannan wani abu ba. Akalla ma nasara ne a ce mutane suna son su tsaya takara a jam'iyyar. To saboda haka da Allah da Annabi ya kamata mu mai da hankalin mu yi abin da ya kamata. Ga adawa can da yawa da za mu yi gwamnatin take ci yanzu a jihar Kano, mun batta, amma mun zo muna dukan junan, muna ya fita junan. Wannan kuskure ne ba da.